Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa zababben shugaban kasa mai jiran gado Bola Ahmad Tinubu ya ce ba zai baiwa 'yan Najeriya kunya ba. A gefe guda kuwa, gwamnatin tarayya ta ce ba za ta daina ba da kwangiloli da cin bashi ba sai da ran 29 ga watan Mayu. Har ila yau za ku cewa gwamna Soludo ya buƙaci gwamnatin tarayya ta saki Nnamdi Kanu kafin Buhari ya bar fadar Aso Rock. Idan muka je ƙetare, Amurka ta sakawa shugabannin ƙungiyar Wagner na Mali takunkumi. Da ƙarshe za mu kawo muku labaran wasanni. Za ku cewa United ta yi barin mahaukaciya da Chelsea, inda ta samu gurbin fafatawa a gasar Champions League ta baɗi. To, kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmad Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewar ba zai ba su kunya ba. Tinubu ya bayyana hakan ne bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai barin gado ya karrama shi da lambar girmamawa ta ƙasa mafi daraja, wato GCFR, a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Alhamis. Tinubu ya ce ya fahimci ma'anar karramawar da aka yi masa da ke gabansa, inda ya yi alkawarin ba zai baiwa 'yan ƙasar kunya ba. Ya ce ya zama wajibi ya gudanar da aikin da ke gabansa da kyau, kasancewar nauyin al'umma ya rataya a wuyansa. Shugaban ƙasar mai jiran gado ya ce wajibi ne gwamnatinsa ta mayar da hankali akan matsalar tsaro, tattalin arziki, harkar noma, guraben ayyuka, ilimi, kiwon lafiya da wutar lantarki da sauran ɓangarori. Da ƙarshe ya gode wa shugaba Buhari a bisa karrama shi da ya yi da kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima wanda aka ba wa lambar GCON. To, gwamnatin tarayya ta yi martani ga masu sukarta akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ci gaba da bada kwangiloli. A cikin wani rahoto wanda jaridar Vanguard ta wallafa, an je ministan ayyuka da gine-gine Babatunde Fashola yana cewa sai daren ranar miƙa mulki ne gwamnati za ta daina aiki. Fashola ya ce daga yanzu har sai tsakiyar daren 29 ga watan Mayun shekarar 2023 ne gwamnatin Buhari za ta daina ba da kwangiloli ko ta karɓo bashin kuɗi. Ministan ya yi wannan bayani ne a garin Akure da ke jihar Ondo wajen ƙaddamar da shirin fara aikin titin Akure zuwa Ado Ekiti. An rawaito cewa aikin faɗaɗa titin mai kilomita 49 zai ci wa gwamnatin tarayya naira biliyan 90, inda ake sa ran za a ƙara girman hanyar ne a maimakon a sake gyara ta. To, gwamnan jihar Anambra Charles Chukwuma Soludo ya roƙi mai girma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya saki Nnamdi Kanu kafin wa'adin gwamnati mai ci ya ƙare a ranar Litinin. Gwamnan ya yi wannan kira ne a cikin wata wasiƙa da ya aike wa fadar shugaban ƙasa mai ɗauke da kwanan watan 20 ga watan Afrilu, wanda ta isa gurin 'yan jaridu a ranar Alhamis. Gwamnan ya bayyana cewa ci gaba da tsare Nnamdi Kanu da gwamnatin tarayya ke yi yana da mummunan tasiri ga mazauna yankinsa. Yana mai ƙarawa da cewa a dalilin hakan ne ma ƙungiyar IPOB ke gallazawa jama'a wajen fita daga gidajensu a ranakun Litinin saboda tsoron abin da zai iya biyo baya a yankin. Farfesa Soludo ya yi mamakin yadda gwamnatin tarayya ta yi kunnen ƙashi duk da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da shawarar a fito da Kanu tintini. To, a ɓangaren ilimi, ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya bayyana cewa bai san komai ba a ɓangaren harkokin ilimi a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa shi ministan ilimi a shekarar 2015. Adamu, wanda shine minista mafi daɗewa a kan kujera, ya bayyana hakan ne a wajen taron bankwana da ya yi da shugabannin hukumomin ma'aikatar a ranar Alhamis. Ya ce an tilasta masa yin amfani da hikima ta hanyar naɗa wasu farfesoshi na ilimi da sauran nagartattun mutane.
Tare da kuma taimakon jami'an ma'aikatar ilimi ta ƙasa domin samun damar fara aiki da kuma kawo ci gaba. Ministan ya kuma yaba wa shugaban ƙasa da ya ga cancanta kuma ya bashi wannan mukami, duk da cewa a zahiri bai shirya yin irin aikin ba. Adamu ya kuma ce sai da ya baiwa Buhari shawara a shekarar 2019 kan ya yi wa majalisar ministocin garan bawul ta hanyar sauya wasu da waɗanda ake ganin za su fi su yin abin da ya kamata. Sai dai Adamu ya ce duk da waccan shawarar da ya baiwa shugaba Buhari ta yi wa ministoci garan bawul, ya san da wuya ne ya yi hakan, kamar yadda jaridar The Sun ta rawaito. To sauran 'yan mata biyu daga cikin ɗaliban makarantar sakandaren birnin Yawuri guda uku da aka sace a watan Yunin shekarar 2021 sun shaƙi iskar 'yanci a ranar Alhamis bayan sun shafa kwanaki 707 a hannun masu garkuwa da mutane. Idan za a iya tunawa, a ranar 17 ga watan Yuni na shekarar 2021 ne masu garkuwa da mutane suka afka makarantar sakandaren gwamnatin tarayya da ke birnin Yawuri a jihar Kebbi, inda suka sace ɗalibai da malamai da wasu ma'aikatan makarantar. Gwamnatin jihar Kebbi ta yi ƙoƙari wajen ceto wasu daga cikin ɗaliban. To amma da abin ya ci tura, iyayen ɗaliban da masu fafutuka sun ci gaba da ƙoƙarin ganin an sako sauran ɗaliban. Iyayen ɗaliban sun kafa wani kwamiti wanda shi kuma ya buɗe wani asusu domin neman taimako daga al'umma gami da kadarorin da iyayen suka sayar aka haɗa don ceto yaran. Shugaban kwamitin Salim Kawoje ya tabbatarwa Muryar Amurka da cewa lalle an sako yaran kuma za a miƙa su ga gwamnatin jihar Kebbi kafin a danƙa su ga iyayensu. To a labaran ƙetare kuwa, Amurka ta ƙaƙaba wa shugaban ƙungiyar Wagner ta Mali takunkumi, inda ta zargi sojojin Rasha masu zaman kansu da ƙoƙarin kawo cikas ga yunkurin da suke yi na mallakar kayayyakin soji da za a yi amfani da su a Ukraine. Ma'aikatar Baitul Mali ta Amurka a cikin wata sanarwa da ta fitar ta zargi Ivan Alexandrovich Maslov, wanda ta bayyana a matsayin shugaban rundunar soji ta Wagner da kuma babban jami'in kula da harkokinta da ke Mali, da yin aiki tare da jami'an gwamnatin Mali don aiwatar da aikin tura mayaƙan ƙungiyar na Mali. Ƙaramin sakataren Baitul Mali mai kula da ayyukan ta'addanci da bayanan kuɗi, Brian Nelson, a cikin wata sanarwa ya ce, takunkumin da Baitul Mali ta yi kan babban wakilin ƙungiyar Wagner a Mali ya bayyana tare da kawo cikas ga wani babban jami'in da ke tallafawa ayyukan ƙungiyar a duniya. Matakin na zuwa ne bayan mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller a ranar Litinin ya ce akwai alamun Wagner na yunkurin sayan na'urorin soji daga ƙasashen ƙetare da ke samar da makaman tare da bi ta ƙasar Mali. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha, Maria Zakharova, ranar Laraba ta yi watsi da zargin da Amurka a matsayin zagi a wani taron manema labarai, inda ta buƙaci Washington da ta yi nazari kan illar kayayyakin da sojojinta ke fitarwa. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta doke Chelsea da ci 4-1 a kwanton wasan Premier League da suka kara a ranar Alhamis a Old Trafford. Minti 6 da taka leda Casemiro ya ci wa United ƙwallon farko, sannan Anthony Martial ya ƙara na biyu ana dab da tafiya hutu. Bayan an dawo daga hutu, ɗan wasa Bruno Fernandes ya ci na uku a bugun fenariti, sannan Marcus Rashford ya zira na huɗu a raga a fafatawar. Daga baya ne Chelsea ta zare ɗaya ta hannun Joao Felix dab da za a tashi daga karawar ta hamayya. Da wannan sakamakon United ta koma mataki na uku a teburin Premier da maki 72, inda ta yi ƙasa da Newcastle United zuwa ta huɗu a teburin kakar bana da maki 70. Hakan kuma ya sanya United shiga sahun waɗanda za su wakilci Ingila a baɗi a gasar cin kofin zakarun Turai ta Champions League tare da Manchester City da kuma Newcastle. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Pay attention, it starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. E dey kill love, e dey kill dreams. E dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.